Yadda ake gani a nan jihar Kano a yau wadda muke ranar Alhamis 21 ga watan Mayu, wato watan 5 na shekarar 2025, gada ta Murtala Muhammad Way daidai Wafa 'Yan Babura, inda wata kanta, wato babbar motar ɗaukar kaya a kura kenan, yayin da ake tsaka da tafka ruwan sama har da ƙanƙara, inda motar ta saki hannu sakamakon ɓacin ta daga hannun direban ta, ta faɗi, wadda take cike da itace a daidai wannan lokaci. Ga yadda take kasancewa kenan, ga masu ababen hawa nan suna ɗan kakkaucewa domin ganin cewa sun samu hanyar da za su wuce wannan guri.
Ana ruwa kuna wanke jiki. Ana ruwa muna wanke jiki.
Kamar yadda kuke gani, wannan matsala ta faɗuwar wannan mota ta haddasa cunkoson ababen hawa a daidai wajen hawa wannan gada, inda ana iya ganin cunkoson ababen hawa tun daga nan bakin gada har zuwa rawun, wato shataletale na Wafa kenan. Sakamakon wannan faɗuwar mota wadda ta sabbaba rashin iya hawan motoci da kuma baburan adaidaita sahu wannan gada wadda take sauƙaƙa cunkoson ababen hawa daga nan Wafa zuwa har Murtala Muhammad Way wajen titin Daula Hotel, wanda babbar hanya ce da take sauƙaƙa wannan cunkoso. Sai dai faɗuwar wannan mota ya sa an samu wannan hautsini a wannan waje, inda matasa suke taimakawa wajen ganin cewa an samu sassaucin wannan cunkoso, kasancewar yanzu haka ruwan sama ya ɗauke a wannan guri inda aka tafka shi kamar da bakin ƙwarya, wanda kusan za a iya cewa shi ne ruwa na farko da aka taɓa tafkawa a birnin Kano a damar bana. Ga ruwa nan yana gudu kamar yadda ake gani a kan titi.